Wannan shi ne a lokacin da muka zaunar da su, muke musu tambayoyi, alal haƙiƙa abubuwan da ya faɗa na yana da burin in Allah ya kai shi wannan matsayi da yake nema zai tabbatar da su. To kafin ma Allah ya kai shi wannan matsayin, a wannan lokacin da Allah bai bashi nasara ba, yanzu abin da ya gaya mana gashi mun ga ya tabbatar da shi. Wannan abin da ya sa faɗa, mafi yawa ba su san wannan ba, amma alal haƙiƙa wannan yaro ɗa ne na gari. Alkawari kuma da ya ɗauka, ko da ya ci zaɓe ko bai ci zaɓe ba, ya ce in Allah ya yarda wannan foundation nasa da yake yi don taimakawa ‘ya'yayenmu zai ci gaba da shi. Yau kuma gashi Allah ya kawo rana wanda ya yi su a gurare daban-daban. Yau kuma gashi Allah ya kawo ya zo ya yi a wannan unguwa tamu mai albarka. Ba wai ina masa kamfen ba ne, amma siyasa ta gaji wani abu ɗaya. Duk mutumin da ya ce ina son ka bani ƙuri'arka, ni kuma zan ma aiki, to kafin ya baka sai ya gaya maka me zai ma. Mafi yawa mun zaɓen, amma alkawarin da suka ɗauka ba su cika ba. Shi kuma da ya tsaya takarar Allah bai bashi ba, alkawarin da ya ɗauka gashi ya cika shi. To mu kun ga a nan ya nuna in Allah ya kai shi wani matsayi, to tabbas alkawarin da duk ya ɗauka insha Allahu zai cika shi. Domin Hausawa sun ce alamar ƙarfi mai ƙiba. Hakika ya taimaka, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma cewar da ake yi ba wai siyasa ko ba siyasa ba, ni a nawa da a ce ba wai siyasa ba ne, a fito siyasa ce, ba wani ɓoye-ɓoye a ciki. Dalili na kuwa shine duk wanda zai zo yake aiwatar da wani abu, daga ƙarshe ganin abin da yake yin siyasar za ta shigo ciki. To don haka mu da muke wannan waje da waɗanda ma ba su zo ba, mu sa a zuciyarmu in Allah ya kai mu lokacin siyasar, har Allah ya ba shi iko ya fito, to yana da kyau mu tsaya mu ga Allah ya ba shi nasara akan matsayin da duk yake nema. Ba matsayi na ɗan majalisa ba, ko na gwamna ne shekarunsa ya kai ya nema, ko majalisar tarayya ne shekarunsa ya kai ya nema. Da fatan yadda ya yi wannan ƙoƙari, Allah ya saka masa da gidan aljanna, Allah ya biya buƙatu. Kuma ƙarshen bayani da zan yi shine mai unguwar Rimi Alhaji Umar Bakoji, Allah bai ba shi ikon halarta ba, ya ce a madadinsa na yi wa al'umma godiya bisa wannan karamci da aka yi wa al'ummar wannan unguwa. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya taimaka mana baki ɗaya, kuma Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun gode da wannan bayani, Allah ya saka alkhairi. Yanzu a